حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين، إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan babban masallaci na gwagwarmaya, wannan masallacin da ke bakin unguwar Rogoran About, wanda yake dab da sakatariya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda na sha faɗa ni cewa ni Izala ba ɗanta ba ne, ni jikan Izala nake. Izala ta fi ƙarfin in zama ɗanta, sai dai in zama jikanta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan ƙungiyar tamu albarka. Shugabanninmu iyaye da suke ta ƙoƙari bisa wannan jarabawa da Allah ya ɗora musu ta jagorancin mutane masu yawa, Allah ka yi musu jagora, ka aza su ga abin da kake so kuma kake yarda da shi. Wannan kwamiti namu na da'awa kwamiti ne wanda yake ƙarƙashin jagorancin Malam Haruna Bawa Magaji, wanda wannan kwamitin gaba ɗaya ɗungurungum kuma yana cikin aljihun babanmu, shugaban majalisar malamai na Sokoto ta Kudu, Malam Liman Abubakar Umar Marafa Silame, wanda a halin yanzu ma muna tare da shi a nan. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama sanadiyar tsiranmu a gaban Allah. Maudu'in da za mu tattaunawa a kan shi shine rayuwarmu bayan watan Ramadan. Yanzu an fito wata makaranta wadda an ka samu karatu iri daban-daban, aka samu satifiket daban-daban. To ya ya kamata a yi amfani da waɗannan satifiket ɗin da aka samu a cikin wannan wata mai albarka? Wannan wata kafin zuwansa mutane sun kasu kashe uku. Na farko akwai wanda dama ƙoƙari ne, yana da himma, yana azumin nafila tun gabanin zuwan watan Ramadana, yana sallah cikin lokaci, yana sallah ta farilla, yana ta nafila, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. To idan watan Ramadana ya zo kuma, to shi yana cikin farin ciki da jin daɗi.
Sai ya ƙara himma ya ci gaba daga inda ya tsaya. Allah ka sanya mu a ciki. Akwai wanda shi kuma ya rafkana, akwai sakaci ƙwarai da gaske, ko da watan zai kamawa yana da ɗan rauni, sallan ma dai da dama-dama dai, azumi kuma sai dai Allah ya sauwaƙa. To amma da watan Ramadana ya kama shi kuma sai Allah ya taimake shi, ya wakan shi faɗa, sai ya aji wannan kasalar, sai ya zagi damtse, ya mai da himma, ya mai da hankali wurin ganin ya ribaci wannan wata mai albarka. Kaga wannan shi ma ya yi ƙoƙari. Allah ka ba mu ikon yin ƙoƙari domin yin ibada. Sai na uku shi kuma wanda shi da Ramadan da ba Ramadan ba shi babu abin da ya ƙaru da shi. La haula wala quwwata illa billah. Kafin zuwan Ramadana shi raggona, kuma Ramadan ɗin ya zo raggona, ko da Ramadan zai wuce yana nan raggon shi. Allah ka shirya mu. Don haka kaga waɗannan mutane sun kasu kashi uku kafin watan Ramadana. To Allah ka shiryar da al'ummar mu baki ɗaya. Don haka ya ku ƴan uwa, watan Ramadan wata ne mai falala, wata ne mai daraja, wata ne da muka gabatar da ibadu da yawa. Allah muke roƙo ya karɓa muna. Domin magabata salafus salih sun kasance idan watan Ramadana ya zo suka yi ibada, to za su yi wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa musu ibada. Wayanda sun fi ni imani, sun fi mu kusanci ga Allah, sun fi mu kiyaye dokokin Allah, amma idan suka yi ibadar ba sakankancewa suke yi ba, ba ganin za su yi ai yanzu ai mun riga mun dace ba, a'a, za su zo suna cike da tsoro, suna roƙon Allah ya karɓa musu. Shi na Allah ya ba mu sifar su. Allah ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Allah ya ce su ne waɗanda suke zo ma abinda aka ba su, abinda aka ba su suka aikata abin ƙwarai, sannan wa qulubuhum wajilatun, zukatansu suna raurawa, annahum ila rabbihim raji'una, cewa su za su koma zuwa ga ubangijinsu. Ma'ana ba su sakankance ba. Nana Aisha ta ce ya manzan Allah, shi su ne waɗanda suke saban Allah, su ne waɗanda suka yi sata ko waɗanda suka yi zina? Sai manzan Allah ya ce a'a, su ne waɗanda suka bi Allah, suka bi umarnin Allah, suka yi biyayya ga Allah, kuma suna tsoron Allah ya karɓa musu ko Allah bai karɓa musu ba. Amma yanzu kaga ba haka muke ba. Kowa wanda yake gani ga ƙarancin ibadan mu kuma ga yawan sa tsammanin mu. Allah ka ƙara muna shari'a. Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairati, su wayancan da aka ambata su ne suke gaugawa wurin aikata ayyukan alkhairi, wa hum laha sabiquna. Allah ka sanya mu a ciki. Don haka kaga yana da kyau ibadar da muka yi mu yi ta addu'a Allah madaukakin sarki ya karɓa muna, domin babu tabbaci, baka sani ba, ban sani ba, sallolin da muka yi ba mu sani ba Allah ya amsa, sadakokin da muka yi ba mu sani ba Allah ya ansa, azumin mu ba mu sani ba karɓaɓɓe ne. To mu ci gaba da addu'a, mu roki Allah maɗaukakin sarki ya karɓa muna. Allah muke roƙo ya karɓa muna. Don haka daga cikin abin da muka koyo a cikin wannan wata mai albarka, dama wata ne da Allah maɗaukakin sarki ya sanya hikimar da Allah maɗaukakin sarki ya sa ya shar'anta wannan wata shine domin a samu taƙawa, domin a samu tsoron Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, mun farlanta azumin watan Ramadana gare ku kamar yadda muka farlanta shi ga al'ummomin da suka zo gabaninku, ba don komai ba, ba don a wahal da ku ba, ba don kawai ku sha ku zauna da yunwa da kishirwa ba, a'a, hikimar da a ciki shine la'allakum tattaquna, domin ku samu tsoron Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Don haka yana da kyau, alama ce ta ka samu nasara, ibadar da kayo a watan Ramadana ya zamana ko da watan Ramadana ya wuce ya zamana ya bakka kana mai takawa, ya zamana ka samu takawa. Wallahi babu abun da ke da amfani ga rayuwar ɗan adam babba kamar a ce shi yana da tsoron Allah. Wallahi mafi daraja a wurin Allah a cikin al'umma baki ɗaya shine wanda ya fi shi tsoro, wanda ya fi tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum.
Allah ya ce, ya ku mutane, hakika mun halicce ku maza da mata, kuma muka sanya ku dangi dangi, continent continent, muka sanya ku kabiloli, ga Bahaushe, ga Bayarbe, ga Inyamuri, ga Balarabe, ga Bature, ga Kanuri, har da shi wancan shi ma ku sa da shi, wato ainihin Bagobiri, har da shi ku ƙara da shi. Don haka kaga Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan. Allah ya ce ba don komi ya rarraba yarukan ba, ya rarraba ƙabilun ba. Allah ya ce lita'arafu, domin ku fahimci juna, domin ku san juna. Idan Bahaushe ya ga ɗan uwansa Bahaushe, sai ya ji farin ciki, ya ji daɗi, ya yi murna. Ba za ka gane wannan ba sai ka samu kanka inda mafi yawan ba Hausawa ba ne. Kila ka je camp na NYSC, sai ya zamana a garinku gaba ɗaya, kila duk jiha ku kai ɗaya ne. Sai ya zamana can sai ka ji wani ya yi Hausa, to babu ruwanka daga wace jiha ya zo, kana jin maganar da ya riga ya zama ɗan uwanka daga wannan lokacin. Me yasa? Saboda ka ji yaren shi irin naka ne. Haka nan ma idan ka samu kanka a ƙasashen da ya zamana babu masu yarenka da yawa, sai ka ji bisa hanya wani ya yi yare irin naka, to daga wannan lokacin ka san ya riga ya zama ɗan uwanka. Shi yasa Allah ya ce lita'arafu. Sai Allah ya ce to ba wai yarenka ba, ba zaman ka fari ba, ba zaman ka Balarabe ba, ba zaman ka Bahaushe ba, ba zaman ka Bafulatani ba, wanda ya fi kowa daraja, in ji Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi kowa daraja a wurin Allah, Allah ce shine wanda ya fi kiyaye dokokinsa. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Wallahi tsoron Allah shine ke sa ɗan adam kaga ya zauna lafiya. Idan mutum ya rasa tsoron Allah, zaka ga gaba ɗaya rayuwarsa ba ta da albarka. Allah ka sanya mu mu zama masu bin Allah, masu bin umarnin Allah. Don haka wannan wata, wata ne da Allah ya shar'anta shi domin hikimar da a ciki shine mu ƙara mu tsira da tsoron Allah a ciki. Allah ka sanya mu mu zama masu tsoron Allah. Idan ɗan adam ya zama mai tsoron Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai mai mafita duk halin da ya shiga. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Don haka tsoron Allah na sa Allah maɗaukakin sarki ya ma mafita a duk halin da ka shiga. Duk kuncin da ka shiga, idan kana da tsoron Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai ma mafita. Allah ka yi muna mafita. Idan ka kasance kana da tsoron Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai baka kariya. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsiruna. Idan ma bata ya zo, idan Allah ya same ka kana da tsoron Allah, sai Allah ya baka kariya, ya zamana ba za ka ɓace ba. Don haka ya ku bayin Allah, duk lokacin da muke so al'ummar mu ta ci gaba, to ka'ida na farko sai an fara gyara personality ɗin mutum. Personality ɗan adam, musamman matasa na wannan zamani, shine tsoron Allah. Wallahi da zaran matashi bai da tsoron Allah, duk bala'in duniya yana iya yi. Amma da zaran matashi ya zamana yana da tsoron Allah, yana jin kunyar Allah, yana biyayya ga dokokin Allah, wallahi zaka gan shi kuma zaka yi alfahari da shi. Amma matsala shine muna ta ƙoƙari mu ba su karatu, muna ta ƙoƙari mu ba su ilimin boko, muna da ƙoƙari mu ba su kaza, mu ba su kaza, amma ba ma tuna cewa asalin abin da ke gyara ɗan adam shine tsoron Allah. Idan ɗan adam ya samu tsoron Allah, to wallahi ba za ka gan shi yana abubuwan da ba su dace ba. Amma da zaran ka ga ɗan adam yana abubuwan da ba su dace ba, to ba wani abu ya rasa ba, tsoron Allah ne ya rasa. Allah ka sanya mu cikin masu tsoron Allah na gaskiya. Don haka ya ku bayin Allah, yana da kyau mu dage wurin biyayya ga Allah, yana da kyau mu dage wurin biyayya ga umarnin Allah, mu bi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abun da muka fa'idantu da shi a watan Ramadana. Daga cikin abun da muka fa'idantu da shi a cikin wannan wata na Ramadana, wagga babbar jami'a wadda ta tara ababe da yawa, akwai tsaida sallah. Mafi yawa Bahaushe yana cewa azumi kakar sallah. Zaka ga kowa yana kula da sallah, mafi yawan mutane. Har wanda ka san yana rafkana ga sallah, amma idan wata ya zo na Ramadana, zaka ga ya mai da hankali yana kula da sallah. Don haka kula da sallah ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Babu yadda za a yi a lisa haka cikin mutanen kirki, wallahi sai in kana tsaida sallah. Domin tsaida sallah haƙƙi ne na wa? Haƙƙi ne na Allah. Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsaida sallah ku bayar da zakka. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni, ya girmama sallah a cikin Alƙur'ani a wurare da dama. Duk da annabawan Allah, Allah idan ya ambaci wasu annabawa sai ka ga ya ambaci cewa yana ba da umarni gare su zuwa ga sallah.
Kaga kamar Annabi Ismail a cikin Suratu Maryam, Allah ya faɗa cewa yana tsaye da sallah. Wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sai Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai da Allah ya mai umarni da cewa ya tsaye da sallah. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah ya ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Allah ya ce wal aqibatu littaqwa. Don haka tsaye da sallah abu ne mai kyawu. Allah ka ba mu ikon ci gaba da tsaye da sallah. Sallah ita ce ke bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba. Sallah ita ce ke sa ɗan adam rayuwar shi ta yi albarka. Sallah tana jawo arziki. Sallah tana sa kusanci ga bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin duk al'ummar da take tozarta sallah, to wannan al'ummar ba za ta yi albarka ba. Allah ka shirya muka ba mu ikon riƙe wannan tarbiyya da mun ka samo daga waccan babbar jami'a ta Ramadana. Domin tsaye da sallah abu ne mai kyawu. Daga cikin sallolin da mun ka fa'idantu da su bayan salloli na farilla, akwai sallar dare, wadda fa innaha da'abu salihin, al'ada ce, ɗabi'a ce ta duk mutanen kirki. Mutanen kirki gaba ɗai ɗabi'a su ce tsaye da sallar dare, suna yin sallar dare. Don haka sallolin da muke yi na tarawihi da sallolin da muke yi na tahajjudi, duk salloli ne na nafila da ya kamata mu dage mu ci gaba da yin su. Sallar dare sallah ce mai muhimmanci matuƙa. Sallah ce da annabawan Allah ma suna yin ta. Sallah ce da bayin Allah na ƙware, Allah ya faɗa mana cewa sifa ce ta bayin Allah na gari sallar dare. Don haka daga cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki yake kwaɗaitar da mu mu yi sallar dare, akwai inda Allah yake faɗa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Allah ya ce wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sai Allah ya ce walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Allah ya ƙara faɗa yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya kira shi ya ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Allah ya ce a Isra'i wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Kenan kaga sallar dare ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Allah ka sanya mu cikin mutanen kirki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fi son shi fiye da kowa a rayuwa. Allah ya fi son shi fiye da dukkan halittunsa. Allah ya fi son shi fiye da kowa, fiye da dukkan halittun Allah. Nana Aisha ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa yana sallar dare, sai dugadugansa sun kumbura, wata ruwaya sai sun tsage saboda irin daɗewa da yake yi tsaye yana bauta ga Allah. Bayan ya ƙare sallah ta ce ya manzon Allah, kai ɗan gatan Allah kake, kai na gaba ga kai ɗan gaban goshin Allah kake, ma'ana kai kana da daraja ga wurin Allah. Allah ya gafarta maka zunubanka, a ƙaddarta in kayi, a ƙaddarta da wa'inda za ka yi, duk Allah ya gafarta ma. Me yasa kake kallafa ma kanka abin da baka iyawa? Me yasa kake wahal da kanka wurin yawan sallar dare? Buɗar bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce afala akunu abdan shakura, shin ba zan kasance bawa mai yawan godiya ga Allah ba? Kenan alama ce ma idan Allah ya ma ni'ima, alamar ka gode shi ne a ganka kana sallar dare. Don haka sallar dare ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Kuma wallahi duk al'amarin da ya ci ma tuwo a ƙwarya, ya zama ma damuwa, ya zama ma matsala a rayuwa, ko ya zama miki damuwa, ko wata damuwa ta dame ka ko ta dame ki, wallahi idan kin ka tsare, idan ka tsare sallar dare da yarda Allah da amincewarsa, wallahi Allah zai ma mafita. Domin lokacin da kake zuwa kana sallah, lokacin da mutane suna bacci, kana ganawa daga kai sai Allah, ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ka roƙi Allah, wallahi Allah da da amincewa sai zai karɓi addu'arka. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Don haka sallar dare ɗabi'a ce ta mutanen kirki, Allah ka sanya mu a ciki. Daga cikin abun da muka samu a wannan makaranta, a wannan jami'a ta Ramadan, shine yawan karatun Alƙur'ani. To babban matsalar shine idan watan Ramadan ya ƙare, akwai wanda daga Ramadan ya ƙare kuma shi kenan ƙur'anin shi zai kakkaɓe ya aje sai wata shekara. La haula wala quwwata illa billah. Don haka yana da kyau mu gyara. Magabata na ƙwarai kafin zuwan watan Ramadana kana samun wani yana sauke Alƙur'ani sau uku, Kwana 3 zai sauke Alkur'ani, wani kwana 5, wani kwana 6, wani ƙasa ga haka, wani sama da haka, wani kwana 10, wani zai sauke Alkur'ani cikin kwana 15, wani zai sauke Alkur'ani aƙalla wata ɗaya. Amma yanzu sai ka ga akwai wanda shi daga Ramadan ko Ramadan ɗin ya zo har ya ƙare bai iya sauka ko guda. La haula wala quwwata illa billah. Don haka daga cikin abin da muka samo tarbiyyar da wannan jami'a ta bamu ta Ramadan shine yawan karatun Alkur'ani. Alkur'ani littafi ne na Allah wanda duk ka karanta harafi lada 10 za a baka, ballantana a cikin watan Ramadana. Don haka yana da kyau mu dage mu yawaita karatun Alkur'ani, mu tarbiyyantar da iyalanmu da karatun Alkur'ani, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu da karatun Alkur'ani, domin innal baita idza kasura fihi tilawatul Qur'an kasura khairuhu wa tas'a li ahlihi. Duk gidan da ake yawan karatun Alkur'ani, wannan gidan alkhairansa za su yawaita, kuma Allah maɗaukakin sarki zai yalwata mu wa'annan gidan. Wallahi babu ba za ka ga gidan da ake karatun Alkur'ani sun shiga cikin damuwa mafi ƙoli ba. Amma da zaran gidanka, 'ya'yanka, matanka ba su iya karatun Alkur'ani ba kuma kana da rai, to ka shirya tambayar da za ka ansawa a gaban Allah. Don haka wajibi ne mu mai da hankali wurin 'ya'yanmu su iya karatun Alkur'ani. Wallahi abin ban takaici shine kaga matashi malam yana karatu ya da kasan tsohuwar tiha, yana karatun Ƙur'ani amma ka ji shi yana ƙaƙa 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 ƙaƙa, kuma matashi ne majiyi ƙarfi. Allah ka shiryar da al'ummanmu. Don haka wajibi ne gare mu, ya ku iyayenmu, ku ladabtar da mu, ku tarbiyyantar da mu akan karatun Alƙur'ani, domin karatun Alƙur'ani shine ci gaba ga rayuwarmu. Wallahi da zaran mun kai nisa da littafin Allah, wallahi ba za mu samu nasara ba. Duk al'ummar da take so ta samu nasara, wallahi shine ta yi riko da littafin Allah. Mu kula da iya karatun Alƙur'ani, sannan mu kula da fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Babban matsalar shine babu wata hukuma wadda take damuwa da al'umma ta cewa ba su iya fahimta Alƙur'ani ba. Kawai ga munan dai ana ta tafiya ne. Allah ka kawo muna shugabanci na gari. Don haka yana da kyau mu lura ƙwarai da gaske. Ilimin Alƙur'ani yana taimaka ma al'umma ƙwarai da gaske domin ta zauna akan shari'a. Ana magana ta 'yan ta'adda sun yi yawa, masu kidnapping sun yi yawa, masu kaza sun yi yawa, 'yan kwanta-kwanta sun yi yawa, 'yan tashi-tashi sun yi yawa, masu tsallaka katanga sun yi yawa. Menene? Saboda an nisanta su daga shari'ar Alkur'ani ne. Wallahi babu yadda za a yi wanda Allah ya albarkace shi da sanin ma'anonin Alkur'ani ko hadda Alkur'ani ka gan shi bisa titi yana banga yana cewa sai wani. Me yasa? Saboda Allah ya samu nasara, Allah ya fahimtar da shi addini. Amma da zaran matashi ya nisa ga Alkur'ani, to duciyar duniya zai iya yin ta. Shi yasa matasanmu yanzu babban abin da ke burge su shine kiɗa da waƙa. Usaimin rahmatullahi alaihi yake cewa zuciyar ɗan adam ba ta haɗuwa da abubuwa guda biyu: son karatun Alkur'ani kuma da son sauraren kiɗa da waƙa. Ba su taɓa haɗuwa a cikin zukata zuciyar mutum guda. Ko dai karatun Alkur'ani ya rinjaye mi kiɗa da waƙa, ko kuma kiɗa da waƙa ya yi mi ya rinjayi karatun Alkur'ani. Amma matuƙar suka zo su biyu, to ɗayan sai ya kore ɗayan. Amma ka duba ka ga suwa ake tallafa ma, suwa ake ƙarfafa ma, suwa ake jawowa ga jiki, suwa ake gayyatowa garuruwa. Wai sai ka ji an ce wani ya zo, ga yanan ya zo, wai shi in za a gan shi sai an biya za a gani, kuma ba zai karantar da su Ahadari ba, ba zai karantar da su ɗaya daga cikin littattafai na musulunci ba. Me zai zo? Zai raba su da imani, ya raba su da Allah, ya sa su samu zunubi, kuma ya nisanta su daga rahmar Allah, ya sa su jangolo fushin Allah, kuma daga ƙarshe su ɗauki arzikinsu cikin farin ciki da jin daɗi, su ɗauka su bashi, ya taka mota ya koma garinsu yana murna. Amma irin wannan ne idan aka yi kira ya zo ya taimaka ma addini, a je a taimaki addini, a yi da'awa, a ƙarfafa musulunci, sai ka je ya koma gehe yana haɗin wai mu ba mu san ma mi kuke yi da dukiya ba. Ina ruwanka tun da baka basuwa ba? Allah ka shiryar da al'umman. Don haka ya ku 'yan uwa, matakin da za mu samu nasara a wannan rayuwa shine matasan da ke tasowa wallahi yanzu ba sun yi nisa da shari'a. Mazansu da matansu wallahi mafi yawansu ba ƙur'ani ne gabansu ba. Mafi yawansu kawai yanzu lalacewan mata kai fagen da yanzu da kana iya samu ana cewa da dama-dama Matashi bai karatun addini, amma za ka gan shi yana karatun boko. To yanzu ta kai matasan ma ba karatun boko, ba sana'a, ba karatun addini, ga sunan ba su da aiki in ba iskanci cikin al'umma ba. Babu mai magana, babu mai jawo musu hankali, sun fi ƙarfin iyayensu, hukuma ba ta da iko a kansu, babu abun da za su yi, abun da suka ga dama kawai suke yi. A ina za mu je a nan da shekarun da an tafi? Menene amfanin matashi bai karatun addini, bai karatun zamani, bai da sana'a? Me kake tunanin ya zama? Wa ya taɓa riƙa wagga hanya ya zama abin ƙwarai? Sai ka ga community, a al'umma, a unguwa, ga dattawa suna da yawa, Allah ya ba su 'ya'ya da yawa, maza da mata sun yi yawa ƙwarai da gaske, amma ba za ka ga an zauna an tattara, a zauna a yi menene mafita, ya za a yi mu samo ma 'ya'yanmu mafita domin rayuwarsu ta inganta, ko da ba mu da rai ya zama na za su iya riƙa wannan al'umma. Wallahi ba za a yi ba. Idan ka ga an taru, an tara dattijai da hakimai da dagatai da wa da wa, to wallahi siyasa ce ta matso, an turo kuɗi ne. To lokacin za ka ga kowa sai ya zo. Amma ga matsala ta zo cikin al'umma, wata ma watakila ruwa ta ya gagari al'umma, a zauna a tattauna menene solution, yadda za a yi a samu ruwa ga al'umma, ba za a yi ba. Ballantana a ce ya za a yi mu zauna mu ga tarbiyyar 'ya'yanmu, ya za a yi mu ga menene alaƙar 'ya'yanmu da Alƙur'ani, menene alaƙar 'ya'yanmu da karatun addini, menene alaƙar 'ya'yanmu da sana'a, menene alaƙar mu 'ya'yanmu da karatun bokon da ya kamata a ce sun je sun yi. Wallahi duk unguwar da ka shiga a halin yanzu, aƙalla ba da yawa ba, sai ka samu matashi aƙalla 50 wanda bai karatun addini, bai na boko. Duk unguwar da ka shiga a halin yanzu. A hakan za mu ci gaba? A hakan za mu ci gaba? A hakan zai zama za a samu ci gaba? Matasa suna lalacewa. To menene ki zama ƙashin baya? Shine wani ɓangare na iyaye ba su damu da tarbiyyantar da 'ya'yansu akan karatun Alkur'ani ba. Da zaran yaro bai da shari'a ta Alkur'ani, to wace shari'a ce za ta shiryar da shi? Kallon fina-finai zai sa ya zama biyayya gare ka? Kallon fina-finai zai sa ya kawo ci gaba gare ka? Allah ka ƙara muna shari'a. Don haka ya ku 'yan uwa da iyayenmu, karatun da muka yi a cikin watan Ramadana mun yawaita. Wani ya sauke sau ɗaya, wani ya sauke sau biyu, wani ya sauke sau bakwai, wani ya sauke fiye da haka, wani ya sauke da yawa ba a san adadi ba, wani bai lisa ba ya yi ta yi. An yi karatun Alkur'ani da yawa, Allah muke roƙo ya karɓan muna. Don haka wanga wata bayan ya wuce ba bari ya kamata a yi ba, mu dage ya zamana ko baka yi duk wata ya zamana ka sabke. Baka da lokaci, kai kafi kowa rashin lokaci, mun jiya bayan sallar subahin ka karanta fefa guda shahi biyu, bayan azur ka karanta fefa guda shahi biyu, bayan la'asar fefa guda shafi biyu, bayan magariba fefa guda shafi biyu, bayan isha'i fefa biyu, kayi hizo biyu, baka da matsala, ko da wata ke karewa ka safke. Iyakar rashin lokaci annan, ko ba haka ba? Don haka yana da kyau mu lura ƙwarai da gaske, mu ba karatun Alkur'ani muhimmanci. Idan muna karatun Alkur'ani, wallahi Allah maɗaukakin sarki zai sanya albarka a rayuwarmu. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Daga cikin abin da muka koyo muka samu tarbiyyarsa a cikin wannan wata mai albarka shine mun koyo, mun samu tarbiyya ta sadaka. Sadaka, kyauta, babu shakka an samu da yawa. Masu wadata da gwamnati da waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya hore ma, wallahi sun taimaka gwargwado. Allah ka karɓa muna, da waɗanda duk suka taimaka Allah ya karɓa musu. Don haka yanzu kuma bayan wucewar watan Ramadana ya kamata mu ci gaba da yi. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Allah ya ce idan kuka ɓoye sadaka, idan kuka bayyana sadaka kuka bayar da ita, babu laifi, yayi. Amma idan kuka ɓoye kuka bayar, to ya fi alkhairi gare ku. Kenan sadaka wadda ka ɓoye daga kai sai mutum kan mai ihsani ta fi lada fiye da wadda an kai a bayyane. Sai dai malamai suka ce akwai sadakar da za a yi a bayyane domin a shajja wani shi ma ya, to wannan babu laifi a kansa. Don haka ya ku yan uwa, wallahi akwai masu wadata. Duk kiran talaucin da ake yi, wallahi Najeriya babu talaucin da ake tunani. Kai kana kiran talauci, amma ka duba ka gani mashin nawa ke hawa bisa titi kullun, mota nawa take yawo bisa titi kullun, zirga-zirgar ka nawa ta taɓa yankewa, kuma kullun kiran muka yi wai talauci muke da shi. Gine-ginen da ake yi, ka je sabon shiyoyin da ake ta gina, unguwannin da ake ta gina, ake ta gini, wani gini idan ka gan shi kai ka san babu batun talauci a wannan gini. Amma kullum mu Allah bai muna gwaninta ba.
Kullum mu babu kawai muka sani, kullum mu Allah bai mana ba. Don haka dan Allah, dan girman Allah, mu ci gaba da taimaka ma 'yan uwanmu. Idan Allah ya baka dukiya, wajibi ne ka taimaka ma waɗanda ba su da shi. Kuma Allah ya karantar da mu yadda za ka taimaka ma dukiya. Idan Allah ya baka dukiya, waɗanda an na farko da suke zama wajibi ka fara taimaka musu shine 'yan uwanka na jini. 'Yan uwanka na jini, shaƙiƙanka, li'abbanka, li'ummanka, su ne na farko da za ka fara taimaka. Allah maɗaukakin sarki ya dafa musu sun zama mutanen kirki, maimakon su tallafa ma na ƙasansu, tunda yanzu mahaifin ya rasu, shi ya ɗauki nauyin karatun, shi ya sponsorin karatun, amma yanzu tunda mahaifin ya rasu, 'yan uwansu kuma ba su da gata gare su. Babban matsalar da muke fama da ita kenan. Wallahi shi yasa magana gaba hadisi bace, amma ni dai na yarda da ita. Da ka haifi ɗan boko, kara ka haifa masa mata. Wallahi saboda matar za ta fi morewa da 'yan uwansa, 'yan uwanta fiye da nashi 'yan uwa. Allah ka shiryar da al'ummanmu. Don haka ya ku bayan Allah, wannan tarbiyyar da muka samu a wannan wata mai albarka, watan Ramadana, na sadaka da kyauta, don Allah mu dage mu yi ta yi. Wallahi duk mai sadaka Allah sai ya samu albarka, sai ya samu dukiyarsa albarka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasa malun min sadaqa, dukiya bata taɓa raguwa ba saboda an yi sadaka. Dukiya bata taɓa raguwa ba saboda wai ka ɗauka ka ba ɗan uwanka. Kuma manzon Allah ya ce Allah bai gushe ba yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Don haka ya ku bayan Allah, mu taimaka ma waɗanda ba su da shi. Kai da Allah ya ba, ba hin shi, wanda Allah bai ba, ba hin shi kai ba. Zaɓi ne na Allah, ganin dama ne na Allah. Yau in Allah ya ga dama yana ba duk wanda bai da shi. Yau in Allah ya ga dama duk wanda adda shi sai Allah ya amshi ya ba wanda bai da shi. Zaɓin da Allah ya yi ma ya baka, to kai ko ka tausaya ma bayan Allah. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku yi jinƙan waɗanda a ƙasa, shi ko wanda a sama shi ma ya jinƙan ku. Manzon Allah ya ce babu wata rana da rana take fitowa illa malakani yanzilani, face mala'iku guda biyu sun sauko. Ɗayansu ya ce, ya Allah, duk mai ciyarwa, mai bayarwa, mai kyauta, mai sadaka, ya Allah ka mamaye masa abin da yake bayarwa. Wanda shi kuma ɗan ƙanƙamo ne, Allah ya bashi ya danne, Allah ya bashi ya ƙulle, Allah ya bashi ya ɓoye, bai taimakawa, Allah ka jarabce shi da talafa. Shi yasa duk wanda an marowaci zaka ga rayuwarsa bai cikin jin daɗi. Kuma wallahi baka san daɗi ba, babu abun da ya kai daɗi Allah ya baka wadata ka ɗauka ka bayar. Farin cikin da zaka shiga sai ya fi na a ce baka bayar ba wallahi. Duk lokacin da ka ɗauka ka bayar, to za ka shiga farin ciki da jin daɗi fiye da wanda ka ba wallahi. Shi wanda ka ba zai ji daɗi, zai ma addu'a, zai ma fatan alkhairi, zai yi ma addu'a, Allah ka sanya albarka a dukiyarka, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Don Allah ko nan baka samu nasara ba. Amma Allah ya baka, ka ƙi taimakon addini, ka ƙi taimakon talakawa, ka ƙi taimakon makwabtanka, sai ya zama na gaba ɗaya kowa haushinka yake ji a cikin al'umma. Amma sadaka ta yi ƙaramci a cikin al'umma. Sannan babban matsala shine da an ce sadaka, kowa sai ya yi tunanin alhaji wane ko altajiri wane ko ɗan kasuwa wane. Kai ma kana da abin da za ka iya yi, kowa da abin da zai iya yi. Allah ka ba mu ikon taimaka ma 'yan uwan musulmai baki ɗaya. Daga cikin abin da muka samu, tarbiyyar da muka samu shine yawan ambaton Allah. Zaka ga wani ya zauna masallaci ya yi karatun Alkur'ani ya ƙare, ya koma gefe yana istighfari. Wani ya ƙare yana salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ƙare yana ambaton Allah, yana tasbihi, wani yana hailala, wani yana hauƙala. Kowa da abun da yake. Don haka ambaton Allah babu abun da ake so a yi da yawa kamar ambaton Allah. Menene? Saboda ibada ce da tafi kusanta bawa zuwa ga Allah. Ibada ce da kuma ba a gajiya ana yin ta. Ibada ce da kowane hali kana yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yazkurullah fi kulli ahyanihi. Manzon Allah ya kasance yana ambaton Allah a dukkan halin da yake ciki. A dukkan halin da yake ciki annabi yana ambaton Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani babu abun da yake so a yi da yawa kamar a yi ambaton Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu zkurullaha zikran kasira wa idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasira. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum la'allakum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wazkurullaha Kasira. Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kasiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Saboda mi? Kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Allah ka ba mu ikon yawan ambatonka. Don haka don Allah mu zama masu yawan ambaton Allah. Allah ka ba mu ikon yawaita ambatonka. Daga ciki akwai sada zumunta. Ɗabi'a ce ta mutanen kirki. A cikin watan Ramadan ana sada zumunta. Sada zumunta ya zama iri-iri. Akwai wanda da ka kira shi ta waya ka sada zumunta. Akwai wanda sai ka zo ka gan shi kun gaisa ka sada zumunta. Akwai wanda kuma ko ka gane ya ganka sai ka ɗan sa hannunka aljihu ka ɗan dunkulo ka miƙa mai, sannan zumuntar ta cika, wanda shine mafi karamci, ko ba haka ba? Don haka mu ci gaba da sada zumunta. Ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Sunna ta tabbatar da sada zumunta ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah ka tsare mu. Don haka Allah ka ba mu ikon sada zumunta. Ibadun da muka gabatar a cikin watan Ramadana, ya Allah ka amsa muna. Inda muka yi kuskure, Allah ka gafarta muna. Allah ka karfafi zuciyarmu da yi don neman yardarka. Allah ka karfafi zuciyarmu da yi don Allah. Allah ka taimake mu, ka ba mu ilimi mai amfani. Iyayenmu da suke tarbiyyantar da mu, Allah ya ƙara mu rayuwarsu albarka. Wannan uwar ƙungiya tamu wadda ita ce sanadiyyar mu shari'a, Allah ka ƙara mata albarka. Jagororinta tun da sama har ƙasa, Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara musu shiryar da su ga abin da kake so kake yarda da shi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.